Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zaro envelope ɗin ya fito da hotunan da suke ciki. Tunaninsa kawai ta ina zai fara nemar wa Aman iyayenta. Mai da hotunan yayi ya kishingiɗa yana jin ransa ba daɗi. Takaicinsa ɗaya rashin bin mashin ɗin da ya yi, wanda yana da yaƙinin Aman ya gani a bayan mashin ɗin. To amma me zai kawo Aman nan? Habu ne ya shigo ya same shi a haka. A'a, ashe ka dawo, ban sani ba. Na dawo ban jima ba, kaina ne ba daɗi shi yasa kawai na ɗan kwanta. Ayya, sannu, Allah ya sawwaƙe. Amin. Ya maganar mu ta zuwa cin kasuwar Rano, ko ka fasa ne? Miƙewa ya yi daga shingidar da ya maida hankalinsa kan Habu. Gaskiya ina tunanin na fasa wannan satin, amma mu bari zuwa next week in Allah ya kai mu. Ok, Allah ya kai mu. Da haka suka ɗan taɓa hira sama-sama har lokacin sallah yayi suka tafi masallaci. Tun Nana na kiran Farhan tana sa ran zai ɗauka har ta zo ta saddakar da ba zai ƙara ɗaga wayarta ba. Kuka kawai take tana da na sanin abubuwan da ta aikata. Aikin kuka ya ganki kuwa? Muryar Momi ta daki kunnenta. Da sauri ta faɗa jikin Momi tana sake sakin wani kukan mai ban tausayi. Na daina Momi, na daina wallahi, na gyara halina. Na sani Nana, amma ki sani komai mutum yayi dole ya girba. Duk abin da nake gaya miki yau kin ga ranar ko? Amma Momi, me yasa sai da na tuba sannan wannan abin zai faru da ni? Yi Momi. Saboda ke ma lokacin da kike aikata abin da kika ga dama babu mai hana ki. Shi yasa Allah yake so ya nuna miki ikon shi. Nana, ana daina duk wani abun da ba shi da kyau ne saboda Allah, amma ke tubanki saboda soyayya ne. Kin ga kuwa dole ki ga ba daidai ba. Ƙarfin kukanta ta ƙara ba tare da ta ce komai ba, sai da ta mai isar ta duk tana jikin Momi. Ba wani ɓata lokaci zazzaɓi mai ƙarfi ya kama ta. Tausayi sosai ta ba wa Momi, sai dai tana son nuna mata kuskurenta. Gefen gado ta kwantar da ita ta fita zuwa ɗakinta. Hannunta ɗauke da paracetamol ta dawo zaunar da ita ta bata ta sha. Sannan ta fita don kirawo nurse ɗin family ɗin tasu. Ɓangaren Hajiya ya wuce yana rangaji kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. So yake yi magana da wani ko ya samu sassauci a cikin ransa. A falo ya same ta da 'yan jikokinta suna kallon tashar Hausa. Ganin yanayin da yake ciki ya sa ta wuce bedroom ɗinsa. Take mata baya yayi ya same ta a zaune gefen gado tana jiran shigowarsa. Lafiya dai mai gida? Ta tambaya tana kallon shi. Ba lafiya Hajiya, akan abin da ya faru da ni kwanakin baya ne. Nan ya shiga bata labarin abin da ya faru tun haɗuwarsu da Nana da kuma zuwa yanzu abin da ya faru a police station. Salati kawai take tana mamakin wai yarinya mace ƙarama za ta iya aikata wannan shaiɗancin. Hakika wannan yarinya shaiɗaniya ce, sam bata dace da shigowa a halina ba. Me za a yi da mace mai zuciyar rashin imani? Fada sosai Hajiya take kamar Nana na gabanta. Shi kan gogon sai da ya dana sanin faɗa mata, dan can ƙasan zuciyar shi yana son Nana, sai dai yana son hukunta ta, yana son ta gane rayuwar ma gaba ɗaya. Duk da dai a 'yan kwanakin nan ya ga canje-canje a tare da ita, amma hakan ba zai hana shi nuna mata kuskurenta ba. Fitowa ya bayan Hajiya ta sake jaddada masa da ya cire Nana daga cikin tsarinsa. Sam ba su dace ba. Ya amsa mata ne kawai, amma baya jin zai iya abin da take nema. Lalubar wayar sai ya shiga blacklist ya watsa lambar ta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya shiga kiran lambar DPO. Me? Kamar ya komai ya wuce, wato mahaifinta ya zo ya rufe maka baki da kuɗi kar abin ya shafi siyasarsa ko? Farhan ya faɗa yana huci bayan ya gama sauraron bayanin da DPO ya mishi. Cikin inda-inda DPO ya fara magana. Ba haka ba ne, kawai dai ka ga yarinya ce kuma mace. Su waɗannan samarin ai suna tsare har sai mun gano inda yarinyar take. Wani wawan tsaki ya ja, ba wani ɓata lokaci ya katse kiran yana jin wani ɓacin ran a cikin zuciyarsa. Gaba ɗaya ƙasar ta lalace, kowa ba gaskiya. Allah ya sawaƙe.
Ranar Juma'a su Aman suka shirya suka tafi cin kasuwa. Ba irin nacin da Habu bai ma Affan ba akan ya zo su je, amma Fafur ya ƙi, shi sai next week. Haka ya haƙura ya tafi shi kaɗai. A cikin kasuwar Habu ya haɗu da Isuhu da su Aman, kasancewar shi ma Habun ya yi karatu a Sokoto, amma ya fi Isuhu aji da shekaru. Sun san juna saboda Isuhu mutum ne mai son mutane, ga abin dariya. Nan fa aka kaure da hira. Duk yawo cikin kasuwar tare suka yi, daga ƙarshe suka tafi gida, ganin yamma ta yi. Habu yana ta satar kallon Ramata. Sosai 'yar fillon ta burge sa, ƙudurewa ya ransa zai zo ya kawo wa Isuhu ziyara in an kwana biyu ya yaɗa manufarsa. Ko da ya koma gida hirarsu kawai yake yi wa Affan, jinsa kawai yake ba wani fuskanta yake ba. Sai da ya ji ya ambaci Aman sannan ya miƙe da sauri. Na ji kamar ka ce Aman ko? Ya tambaya da zumuɗi. I, a cikinsu akwai Aman, sai dai ita kamar ba Bafulatana ba ce. Haka dai kalarta daban kuma ba ta da magana kamar su. Dan Allah tashi ka raka ni mu je ƙauyen nasu. Affan ya faɗa yana miƙewa har ya kai bakin ƙofa. Ya juyo ya ga Habu zaune yana kallonsa da mamaki. Ka ga Habu, ka taso mana ko sai dare ya yi. Ai ban gane me kake nufi ba ne. Daga jin labari sai ka ce sai mun je, yarinyar ma fa na lura kamar shi gayen ke santa. Wani abu ne ya ji ya soke shi a zuciya duk da ba shi da tabbas akan tunanin da yake, amma sai ya ji ransa ya ɓaci jin an ce akwai mai santa. Jiki a saɓule ya zauna yana mai da numfashi bai ce komai ba. Ƙarin bayani Habu ya sake nema don ganin irin sauyin yanayin da ya shiga. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya shiga bashi labarin abubuwan da suka faru. Har zuwa ranar da ya dawo ya ga wata kamar Aman ɗin. Lalle biri ya yi kama da mutum, za ta iya yiwuwa ita ce Aman ɗin taka. Don gaskiya wannan ba ta kama da 'yan ƙauye ba ma. Sai dai yanzu dare ya yi, ka bari sai da safe sai mu je. Da haka ya haƙura zuwa sai goben Allah ya kai mu. Tun da ya sallah asuba ya gama shiryawa, zumuɗi ya hana shi ma ya zauna waje ɗaya. Sai zagaye yake yana farin ciki a ganinsa komai ya zo ƙarshe ya gama. Ya ga Aman ya gama. Ganin har 8:30 ba Habu ba labarinsa ya sa shi fita waje yana zazzagaye unguwar. Sam bai taɓa tunanin karɓar lambar wayarsa ba. Ganin lokaci yana ƙurewa sosai ya sa shi yanke shawara ya tafi da kansa kawai duk wani ƙauye ya ta shiga ko Allah zai sa ya ganta. Ba wani ɓata lokaci ya ja motarsa. Tun yana shiga ƙauyuka a marmarce har ya fara ƙosawa. Azahar sosai ta yi masa. Gefen titi ya samu ya fakin ɗin motarsa ya isa wajen wasu masu gyaran babura suna alwala. Miƙa musu hannu ya nemi su bashi ruwa ya yi alwala. Bayan ya yi alwalar ne suka umarce sa da ya ja su sallah ma kawai. Murmushi ya yi, ya ce ku ne kuka fi cancanta da ku ja sallah. Dan ɗan gari ya fi baƙo cancanta ya ja sallah. Haka nan mai gida shi ne ya fi kamata ya ja sallah akan baƙon da ya zo gidansa. Sannan mai gidan haya da wanda yake hayar gida a tsakaninsu wa ya kamata ya ja sallah a ganinku? Ɗaya daga ciki ya ce ai mai gidan ne ya kamata ni dai a ganina. Wani ƙayataccen murmushi ya sake yi. Babu shakka wanda yake hayar gida shine mafi cancanta da ya ja sallah akan wanda yake gidansa. Sai dai duk idan waɗanda na lissafo ba za su iya jan sallar ba, ma'ana ba su da isasshen ilimi da za su ja sallah, to sai shi baƙon ya ja. Jinjina kai kawai suke alamar gamsuwa, tunda suke ba su taɓa sanin wannan ilimin ba sai yau. Cikin ƙarfin gwiwa ɗaya daga cikinsu ya shiga gaba ya ja su sallah. Bayan an idar ne ya miƙa musu hannu suka gaggaisa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa musu. Murna sosai suka yi, daga ƙarshe ya musu sallama. Har ya kai bakin motarsa ya tuno ya kamata ya tambaya. Komawa ya kira ɗaya gefe ya tambaye shi, don Allah ko akwai wani ƙauyen Fulani bayan wannan nan gaba? I, akwai ƙauyen Yaɗo gabanmu kaɗan. Ta yi to na gode. Bismillah ya tada motarsa ya shiga, duk da dai a galabaice yake ga wani irin ciwon kai mai zafi da yake damunsa. Amma hakan bai hana shi nufar ƙauyen ba. Mintuna kaɗan da barinsa wajen Isu ya ƙaraso yana tura babur ɗinsa. So yake a sa masa iska. Zama ya yi a kan bencin wajen yana son fuskantar hirar da ake. Gaskiya bawan Allah nan ya yi a rayuwa.
Jifa duk haɗuwarsa da wayewarsa amma ba girman kai, kai amma wallahi ya ji daɗi. Jin an ambaci wani ya haɗu ya sa ran Isu ya ɗan soso. A rayuwarsa kullum ya fi son a ce shi ne ya fi kowa a ƙauyen. Matsawa ya ƙara yi yana son jin ainihin labarin. A nan ya fuskanci inda maganar ta dosa. Tsaki ya yana wani buga ƙafa, shi a lalle bai ga abin burgewa a hirar tasu ba. Ba su yi wata wata ba kuwa suka taso masa kamar za su cinye shi ɗanye. Maganganu suka shiga faɗa masa son ransu. Dama akwai masu jiran ƙiris, ganin ya biya babbake komai a garin, kamar wani kububuwa ya tashi fu ya bar wajen. Kin san akwai biki a gidan nan kuwa? Ramatu take tambayar Aman tana ninke zanin da ta cire. Girgiza mata kai ta yi alamun bata sani ba. Akwai ɗaurin auren Zara 'yar gidan babban birni da Khadija ita ma 'yar gidan ɗaya babban birnin. A nan ƙofar gidan ake ɗaura auren. Su kuma sai su yi bikinsu a can. Amma fa mu ma a nan ana bikin. Bayan ɗaurin auren za mu bi wata motar mu je a yi kamu da mu a can. Kin san Zara da Khadijan sa'anninmu ne ni da Nafi. Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi. Amin, ke ma ai za ki birnin ko? Anya gaskiya ba zan je ba. Ni tunanina ma idan ranar ‘yan uwanku suka zo suka gani me za su ce a kaina? A take yanayinta ya canja. Dafa ta Ramatu ta cikin kwantar da murya ta ce, kar ki damu. Danginmu ba su da wannan matsalar, ki kwantar da hankalinki kin ji. Girgiza kanta ta yi alamun ta gamsu, sai dai ba wani gamsuwa ta yi ba, kawai dai ta bar abin a ranta ne. Fita suka yi zuwa gidan Abu mai ɗinki don karɓo ɗinkin su, wanda sam Aman bata ma san an kai ba, sai gani ta har da ita aka yi ɗinkin. Godiya ta shiga yi sosai har sai da Ramata ta nuna alamun fushinta sannan ta yi shiru. Ko da suka koma gida ma haka ta shiga yi ma Gaji godiya. A nan take gaya mata ba ita ta yi musu ba, babban birni ne. Addu'a ta yi musu a zuciyarta, wanda ba za ta taɓa dainawa ba don kan ba ta da abin da za ta biya su da shi. Wata razananniyar ƙara ta saki ganin Momi a yashi a ƙasan kafet babu alamun rai. Iyakar ruɗewa ta gama yi, jijjiga ta ta shiga yi tana kiran sunanta. Talatu mai aiki ce ta faɗo da gudu jin ƙarar Nana. Talatu, Momi, ban san me ya same ta ba, ki taimaka min. Ruwa ta fara ɗaukowa ta miƙa mata ta shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke, sai dai idon nan a rufe ruf yake. Kiki ce da direba ya fito da mota. Da gudu ta fita ta sa direba ya fito da mota. Ko mayafi babu jikin Nana, haka suka tallafo ta suka sa ta a mota. Direct Al-Ihsan Clinic suka wuce da ita inda suke da fayil. Ba wani ɓata lokaci aka karɓe ta. Ga wayar ki Hajiya, ko za ki kira na ɗauko miki ita. Sai a sannan tunanin kiran Daɗi da ya Affan ya zo mata. Lokacin yana ƙoƙarin shiga garin ya ji ringin ɗin wayarsa. Ganin sunan Nana ya sa shi yin fakin gefen titi, don a ƙa'idarsa baya amsa kira idan yana driving. A rikice ya shiga kiran, subhanallahi, ga ni nan insha Allah. Hajiya ce zaune, Abba, Daɗi da sauran matan gidan duk suna zaune tattaunawa suke akan bikin 'yar gidan Alhaji Ismail Maɗaci da za a yi sati mai zuwa. Alhaji Ismail shine babban abokin Abban, zumunci suke tsakaninsu sosai. Ya kamata wannan karan tunda a can Maɗacin za a ɗaura auren, ya kamata mu je musu gaba ɗaya har can, ko ba komai na ga Gaji mu sha hira, a cewar Hajiya tana washe baki. Iya hakan kam yayi daidai, sai mu je a ɗaura auren, ku kuma ku shiga gidan, in an gama sai mu dawo gaba ɗaya. A'a gaskiya, Hajiya ta katse shi, ni da nake son wuni a can, tafiyar ku daban tawa daban. Ni da maman yara da mazajen nan nawa biyu, Farhan da Na'im, sai mun kai yamma gaskiya. Murmushi Abban yayi dan ya san Hajiya da son ƙauye. Dama da yama ta yarda ta baro Kurfi, sai da aka kai ruwa rana sannan ta yarda. An samu Momi ta dawo daidai. Allura aka yi mata aka ɗaura mata drip. Dama can tana da hawan jini kuma aka zo aka ƙara mata wani ɓacin rai. Sosai Darta ya ƙara jan kunne akan a kula da lafiyarta. Suna zaune a reception Affan ya shigo a burkice. Sai da ya ji bayani daga bakin Darta sannan ya samu hankalinsa ya kwanta. Duk iya zaman da suka yi babu Daɗi, duk iya zaman da suka yi babu Daɗi babu dalilinsa. Duk abin na ransu sai dai ba wanda ya furta. Affan ransa har wani zafi yake. Gaba ɗaya abin Daɗi ya ƙara burkicewa. Gashi zaɓe na matsowa, ba shi da wani lokacin iyalansa kwata-kwata.
Washe gari da safe likita ya ba su sallama ya ƙara jaddada musu bayanansa na jiya. A gida sai nan nan suke da ita, kowa na ƙoƙarin ganin ya faranta mata. Nana bata taɓa sanin irin son da take wa Momi ba sai da ta ga ƙiri-ƙiri za ta rasa ta, nan fa ta ƙara ɗora ɗamarar kyautata mata har ƙarshen rayuwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.